Wallahi yanzu idan wani yana so ya aure matarka, sai je kai maka tsafi, ya kawo duk abin da zai zo ya raba ka da iyalinka. Suna nan matsafa mala, ana tsafi a raba yaro da mai gidansa a kasuwa. Matsafa a raba mata da mijinta saboda an ga suna zaman lafiya. Shi yana da wadata, an ga suna zaman lafiya, bari a raba ta da shi. A raba makoci da makoci, a sa wa mace ciwo ta dalilin sihiri. Bokaye a garin nan barnar da suke ta wuce yadda kake tsammani. A je a yi wa mace sihiri, duk ranar da mai gidanta ya zo girkinta tana jini jini jini, ya za a yi alakar aure da ita? Yana tafiya ya bar ɗakin, shikenan kuma ta dawo lafiya. Akwai wanda ya je alakar aure zai da iyalinsa, ba zai iya yi ba. Yayi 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 kuka, ya zubar da hawaye, amma in ya koma ɗakin ɗaya kishiyar lafiyarsa kalau. Akwai wanda ake sa masa bacci, da ya je bacci kawai ke ɗaukan hankalinsa, sai shekara nawa bai alaka da iyalinsa ba, bai da lafiya, yana da ciwo. Wallahi duk sharrin bokaye ne. Akwai wanda aka raba shi da kasuwarsa, yana kasuwa yana cin riba yana samun alheri, aka je aka tafka masa sihiri, sihiri aka tafka masa, baya izuwa. Malam mutum miloniya mai kuɗi, wallahi kasuwar ta gagare shi. Da 'ya'yan sun yi masa magana, alhaji magana kasuwa, sai ya fashe da kuka, ya ce baran je ba. Haka ya daina zuwa, al'amuran suka lalace saboda tsinannu matsafa sun masa tsafi, sun kore shi a kasuwar. Akwai wanda ake koransu daga garinsu. Dan uwanka kawai kuna shago, ga shagonka ga nashi ba, idan ya ga kafi ciniki sai ya je ya kai wa boka naira 2,000 3,000 ta yi yawa. Wallahi malam har tsafin 500 ana yi a ƙasar nan, 500. Akwai tsinannu da shaidancinsu da tsinuwarsu ta kai ga wato bala'in da yake tattare su, sallah ma ba sa yi, tantiran matsafa ne. Akwai wanda ɗagawa ake sai an tafi wata ƙasa ma an je an same su. Malam 'yan Najeriya daga nan suke tafiya har Indiya a musu tsafi, 'yan garin nan. Mutum ya je har Nijar a masa tsafi, mutum ya tafi Kotono a masa tsafi. Me alaka? Saboda a masa tsafi. Akwai ƙasashe sanannu waɗanda matsafa ne, matsafa ne. Mutum yana aiki a ofis ɗinsa, a je a masa tsafi a kore shi. Kwanan nan wannan uwa yake faɗa ce ya je ƙofar ofis ɗinsa kawai da safe yana zuwa sai tarar da jini jini. Ya buɗe ofis ya ga gaba ɗaya jini, yadda ka san an yi wasan kura ne da wata dabba aka kashe ta. Kan kujeran an sa masa wani gari da wani tsaki a kai. Yana ta'ajjubi yana mamaki, kafin nan ya faɗi rif, ya faɗi. Ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai da aka zo aka ɗauke shi. Ya ce ofis ɗin ba zai sake zuwa ba. Darakta idan kana nema a wani wuri sai wanda yake kuke kwantastin da shi sai ma tsafi. Idan an ga kana tashi sai a maka. Akwai yaro yana jami'a yana karatu, AA yake ja. Wallahi abokanin suka je suka haɗa kuɗi aka yi matsafi aka karya shi. Akwai yarinya da aka yi mata wannan ƙwaro, yarinya ce mai zance mai ƙoƙari, likitanci take karantawa, amma aka yi mata sihiri aka mata tsafi. Idan ta zo da ta zo za ta fara karatu sai ciwon kai, karatun da ya gagara bai zai yiwu ba kenan. Malam suna nan malam waƙa'i masu tarin yawa. Akwai wanda ɗan uwansa ne masa sihiri, ɗan uwan saboda abin duniya kurum. Bata maganan babin mata, wallahi duk wanda yake da mace ya sa ido sosai a kanta, ka karanta ta daga da waje. Wani zirga-zirga, na tafi unguwa zan dawo zan je gurin wani, ka tabbatar ina ake zuwa. Kuma duk wani kulli da wani rataye-rataye da ka gani a gidanka baka gane ba, ka bincika. Matarka sai ta je ta sa a yi maka sihiri, a ɗebo garin magani ana yayyafa maka, a tuka maka tuwo da garin magani, a je a ɗebo wata tsiya a zo a zuba maka. Akwai wanda ya kama iyalin suna sa masa. Uwarta da ta haife ta ita ta zo ta kawo mata, ta ce ga taimako na karɓo da gurin malami, mallaka dai iya mallaka, kuma shi da aure ya gama yin aure. Ashe mijin yana ne yana cikin banɗaki yana jin su yana ɗan kama ruwa. Ya ce a gidana za a yi wannan, kuma hakan aka yi. Idan ya zo zai ci abinci, ki karkaɗa masa wannan ruwan shan su, zo da zaki masa, ki zuba masa wannan ruwan rubutun, wancan ki sa masa kaza. Kai jama'a, akwai wanda wallahi tallahi ba haya aka sa masa a cikin abincinsa, ba haya, saboda tsinannun bokayen nan matsafa sun yi sihiri akan wannan. Akwai fa bokan da fa fitsari zai iya bare ce a je a zuba maka, an cuce ka, Allah ya isa, ka je ka sha fitsarin boka. Malam ya kamata a yi wa mutane bayanin sharrin bokayen nan da tsafi da yake faruwa. Kuma yanzu nan kana cikin ni'ima, da zarar kana cikin walwala, wallahi makiyinka ne ma yake kassara ka, ya tsugunar da kai, a hana ka sakat.
So ya kamata mutane mu ji tsoron Allah kuma mu riƙe tauhidi. Idan ka riƙe gaskiya, to Allah zai baka nasara. Ka riƙe Qur'ani, Allah zai baka nasara. Ya jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kansa fa an masa sihiri. An yi wa manzon Allah sihiri da gashin kansa, kum da yake tashi kan taje kansa, shi aka je aka ɗauke, aka ɗebe gashin, aka yi mai sihiri. Kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, Labid ibn al-Asam sunan wanda ya wa annabi tsafi. Tsafin da aka yi wa annabi, alhamdulillah, bai taɓa manzancinsa ba, amma ya taɓa wani abu na rayuwarsa da iyalinsa. Gaba ɗaya sai ya ƙaurace, ya daina zuwa kwanan iyalansa. Matan suke tattaunawa, yaya manzan Allah ya daina zuwa? Aka yi mai magana, ce ai yana zuwa ai. Suka ce ya manzan Allah baka zuwa? Ya ce yana zuwa. Sai Allah madaukin sarki ya turo masa da mala'iku suka yi mai bayani a cikin bacci. Mala'iku guda biyu shine sababin saukar qul a'udhu birabbil falaq da nasi, cewa rajulun matbub. Ɗaya mala'ika ya ce ai wannan mutumin ai an mai sihiri. Sai mala'ika yake tambaya waye ya yi mai sihirin? Sai aka faɗi sunan wanda ya yi annabi sihirin. A ina aka kai? An samu wata tsohuwar rijiya ce a Madina aka binne. Sai da annabi ya sa aka tone rijiyar, aka ɗauko abin aka lalata shi. To wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin lalata sihiri. Sai an cire shi, an ciro shi, an ƙone shi, an lalata shi. Annabi an yi masa wannan duk da faɗin Allah wallahu ya asimuka minan nas. Akwai wani wanda zai zo da kikirji ya ce shi ba a isa mai sihiri ba, wallahi kai dai ka riƙe Allah kama addu'a kwar. Akwai wanda ciwon kai za a yi ta sa masa kwata-kwata, akwai wanda haihuwa za a hana mashi, akwai wanda aure za a hana masa, akwai matan da kawai rikici suke tsakanin uwarta da kishiyarta, ta ce kyayi auren mu gani. Akwai wanda ya karo kishiya, aka ce to sai ka yi auren, sai ka je ka karo kishiyan, gaba ɗaya gabansa aka je aka kashe. Da sharrin waɗannan mutane da muke magana akan su bokaye. Abin da ya fi komai ciwo malam, yanzu a garin nan akwai masallatan da wallahi bokaye ne limaman. Boka matsafi shine limamin. Mai yanka jaki, jaki su sa mutane su ta tsirara tsakar dare, ka ga mutum a garin nan zigidir yana tsirara yana yawo, an ce ya je wani guri saboda boka ya ce ya je. Akwai wanda aka kama shi a kasuwa yana zina da mahaukaciya da daddare ƙarfe 3. Ma'aikata masu gadi suka kama shi, da ya ci uban duka sai ya ce ai malaminsa ne ya bashi maganin samun arziki da rashin talaucewa shine ya samu mahaukaciyar kasuwa ya zina da ita. Duk matsafa suna yin wannan abin. Akwai wanda ake ba su luwaɗi, cewa idan ka je kana luwaɗi baka talaucewa, kuma idan kana luwaɗi mulkin ka baya kubucewa. Duk wannan babi ne na matsafa malam. Yanzu mulki idan mutum yana yi mulki, mulki yana son mulki, wai sai ya je wurin boka ya masa tsafi. Akwai wanda aka ce an ce in zai samu mulki sai ya kawo dan mutum. Ya ce dan mutum, boka ya ce wani abu ne in ba za ka yi ba za a kawo maka. Hakan kuma aka je aka kawo masa. Wallahi akwai a dattijo, akwai a nan masallacin dattijon da yake gaya mun, wallahi wallahi wani bawan Allah dan majalisa kurin yake nema a ƙasar nan, ya ɗaga ya je wani gari ne yana neman a yi masa magani don ya samu mulki. Aka ce sai ya kawo yaro jariri sabon haihuwa. Ya ce ba yadda zai yi, aka ce ba da kuɗi, ba da 100,000 kaza za a kawo. Aka je aka kawo masa yaron. Wanda aka yi da abin a gabansa shi yake ba da labari cewa a zo a gaya malamai su rinka wa'azi. Yaron nan jariri aka ɗauko shi a kabari aka tono shi, a turmi suka sa jaririn nan, a turmi suka sa shi, a turmi suka sa masa garin magani, suka kirbe shi, suka zuba masa rubutun sha. Aka ɗauka aka bawa wannan mutumin, aka ce gashi nan ya je, mulki ya gama samu, kuma wallahi sai dai samu mulkin. Abuja yake son tafiya, kuma an yi masa, an nike masa gari, jariri ya ci jariri. Malam daga nan wallahi sai mu kai har isha'i labarin matsafa da sharrin tsafi da ake a ƙasar nan. So ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu riƙe tauhidi kuma mu riƙe gaskiya.